Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku da cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammadu Kuro, wadda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio and Television International. Sunana Abubakar Yahaya, wadda nake jagorantar gabatar da wannan zaure a kowane mako kamar wannan lokaci. Kuma yau ma mai zauren ya kimtsa, ya zauna, ya kuma shirya domin ba da ilimi kamar yadda aka saba, wato Sheikh Ado Muhammadu Kuro. Akramakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya mana matashiya a cikin wannan shiri, inda muke sauraron kalamai na hikima na ilimi wadda muke amfanuwa da jin su da kuma aikata su idan muka aikata. Da fatan za mu kasa kunne mu kuma zauna gaban talabijin domin mu ji da me za mu buɗe wannan shiri na yau. Akramakallahu, mece ce tsarabar yau?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, mabuɗin shirin namu na yau gaskiya mabuɗi ne wanda mutane za su ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Amma kuma a cikinsa akwai aiki. Amma dai ba shakka na san zai wa mutane daɗi, sai dai kawai daurewa a aikata ɗin wataƙila shi ne zai iya zamantowa matsala. Sunan abin da za mu buɗe da shi shine mabuɗin arziki, to mafatihur rizq, wanda galibin mutane kowa yana son kuɗi. Kowa yana son ya ga ya tara kuɗi, ya ji daɗi, ya yi abin da yake so ya yi. To, duk wanda yake son ya yi kuɗi, ga abubuwa guda 10 wanda garanti ne in dai ka saka su a rayuwa za ka yi kuɗi. Tabbas ba mu da shakku akan wannan, cewa duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda 10, to kawai ya jira Ubangiji zai yi kuɗi. Domin da ka zo kana cewa mutane su yi ta sallar walha ko sallar nafilar dare, sun fi son kawai su ji cewa su samu kuɗi suna bacci. Kowa ya farka ya ga idanunsa kawai ko ɗakinsa ko inda yake ya cika da kuɗi. Wannan fa baya yiwuwa. Shi yasa na ce abin yana da ɗan wahala. Abu na farko, malamai sun tafi akan cewa taqwallah, jin tsoron Allah, na ɗaya kenan daga cikin 10. Wannan kusan yi istinbadin sa ne daga faɗin Allah da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ya ce wa yarzuquhu. Yawwa, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai azurta shi ta inda ma baya tsammani. Tsoron Allah kuma a dunkule, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗi, kalmomi ne guda biyu: in an ce ka yi, ka yi; in an ce ka bari, ka bari. Wannan shine kana tsoron Allah. Shi ba riga bace, ba kuma gemu ba ne da wani abu, a'a. Yi, Allah ya ce ka yi, ka yi; Allah ya ce ka bari, ka bari. To wannan shine ka ji tsoron Allah cikin abubuwan da ya umarni. Abu na biyu shine at-taubatu wal istighfar, wato tuba daga laifuffuka. Shi ma wannan mabuɗi ne wanda zai baka kuɗi da istighfari. Wannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, sai ya ce wa yumdidukum bi amwalin, zan ƙare ku da kuɗi, zan ƙarfafa ku da arziki da samun kuɗi. Magani na biyu kenan ko mabuɗi na biyu. Na uku shine birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Wanda ko ka cika waɗancan biyun da muka fara ambato, amma in baka biyayya ga iyaye, gaskiya Allah zai toshe ma ƙofar arziki. Domin su iyaye ko addu'a ka daina yi musu. Na ga wasu mutane wai sai iyayensu sun mutu suke cewa a yi musu addu'a. Wa ya gaya maka? Ai uwa da uba suna da rai dole kai ta musu addu'a. Ba maganar wai sai sun mutu ba ne. Da mutuwarsu da rayuwarsu duk addu'a dole ne sai ka yi. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda duk ya yanke mai yi ma iyayensa addu'a, ko suna da rai ko bayan sun mutu, ya yanke ma kansa arziki. Don haka wanda duk yake son Allah ya azurta shi, to ya rinƙa yi ma iyayensa addu'a da fatan alheri. Abu na uku ko na huɗu shine al-infaqu fi sabilillah, ka rinƙa ciyarwa, saboda Qur'ani ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ya ce ka masali habbatin ambatat saɓa sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Har dai Allah tabaraka wa ta'ala inda ya kai ƙarshe yana cewa Waɗanda suke ciyarwa da abin da yake hannunsu don Allah na ƙwaya ɗaya tal, ni kuma zan ruɓanya wannan ƙwaya ɗin in saka ta in ruɓanya ta wato har zuwa ruɓi kan wato 100 ko kuma zuwa 700 ko kuma zuwa abin da ya fi haka. Saboda haka ciyarwa don Allah yana sa ka samu kuɗi. Haka kawai ka ga wani mayunwaci sai ka sayi abinci ka bashi ka ciyar da shi, Allah zai baka mabuɗi. Wannan shine mabuɗi na huɗu, za a buɗe maka arziki. Na biyar shine al-ihsanu ila du'afa, kyautatawa zuwa raunana. Kaga irin mutanen da ba su da shi, mutanen da ba su da shi ake magana, ba wai mutanen da ake gani ko kai makaho ne ko kai gurgu ba, wannan ake magana ba. Mutumin da ba shi da shi, komin ƙarfinsa ba shi da shi, to ka taimake shi. Don wani lokacin za ka iya samun wasu guragu da kuɗi, wasu makafi da kuɗi, wasu kutare da kuɗi, wasu abubuwa da za ka gani, to ba a nan ake magana ba. Ka samu mai rauni wanda ya cin yau da gobe ya rasa. Ko? Yawwa, na ga wani mutum yana ta ƙirga kuɗi ko bara yake a bakin titi a gindin wutar da take ba da hannu ɗin. Ni har na cire ₦50, sai na ga kawai kuɗin da suke hannunsa yana ƙirgawa, amma yana leƙawa kudu da arewa, yana leƙawa ko wani ya gan shi, Shi bai san na gan shi ba.
Samu ƙari. Oh, ba so a gan shi.
A kawai Kawai ni ma sai na mayar da ₦50 ɗin, na ce in dai kuɗin da suke hannunsa nan, ai ₦50 ɗina ba abin da za ta masa. Gara in je in samu wani yana son shinkafa da wake sai in ba shi ita. Sai na wuce, saboda galibi za ka samu wasu suna da kuɗi. Kawai dai barar an ɗauke ta wani abu ne dole kamar sai an yi ta. Akwai waɗanda wallahi yunwa ba sa iya cin yau na gobe kuma ba sa iya bara. Akwai wasu kuma sun mallaki abin da ya fi wata guda, amma sun saka wata irin riga kuma sun motsare sun zama kamar abu kuma suna nema. Waɗannan manzon Allah ya ce duk wanda ya fito da irin wannan siffar yana da shi, wallahi ranar alkiyama za ta tsaya bai da nama a fuskarsa.
Subhanallah.
Wannan shine ka yi ihsani zuwa ga raunana waɗanda ba su da shi. Na shida shine istihdarul qalbi fil ibada. Duk bautar da za ka yi ma Allah ka halatto da zuciyarka. Kada ka zamanto kana sallah amma zuciyarka tana tuna wani abu a gefe. A'a, ya zamanto Allah ne tsantsa a zuciyarka. Wannan shine sanadi na shida. Na bakwai shine shukrullahi ala ni'am al-mawjuda. Ka gode ma Allah akan ni'imar da ya baka wanda take tare da kai. A'a, 1000 kake da ita, gode ma Allah akan ta. A'a, 500 kake da ita, gode ma Allah akan ta. To sai Allah kuma ya ƙaro maka. Saboda ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. To sai na takwas, wannan kuma zai zama kamar wasu za su yi wata tunani, shine abu na takwas daga cikin mabuɗin arziki shine azzawaj, aure. To kaga an yi maganar aure, Alƙur'ani ne ya faɗa ya ce in kai aure dan Allah zan baka kuɗi. Saboda Ƙur'ani cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ku aura wa waɗanda ba su da mata ma ƴaƴanku, in sun kasance fakirai ne in ji Allah, to ni zan wadata su, zan azurta su. Amma fa sai ka yi auren dan Allah, ba irin auren rakin da ake yanzu wanda duk sheɗan ne yake gudanar da komai. In ka ga addini a cikinsa kawai an zo ɗaurin auren ne. Yanzu ɗaurin auren ma mutane sun fara shigo da wasu fitintunu wanda babu addini a cikinsu. A zo masallaci a cika, a yi ta ihu, a yi ta surutu, a yi ta zancen siyasa. Shi ma sabon Allah ake, don masallaci ba a yi shi don wannan ba. Saboda haka dole ya zamanto auren yadda Allah ya ce a yi shi ne za a yi. Ba wai auren da kawai shikenan da kai da amaryar duk ba Allah a zuciyarku, buƙatar ku ku yi faci, ku yi wane ne, ku yi rawa, kawo matan aure a zaba a layi, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi wane ne, duk wani tsiya da ka sani na saɓa ma Allah wanda duk Allah baya so sai da aka zo aka yi shi a cikin aurenka, to gaskiya ba wannan auren ake magana ba. Auren da aka yi shi na sunna, auren da Annabi ya ce ga yadda za a yi kuma aka yi, to shi ne ake tsammanin arziki. Amma irin wancan auren kan ka jira tsiyar da za ta faru a cikinsa, domin ko zaman lafiya Allah ba zai ba ku ba. Shi yasa kake ganin aure da yawa in an yi su a yi shekara 2 ko 3 ana nema, a yi ta tanade-tanade, a zo a ɗauki hoton amarya da idanu ƙododo a manna a jikin jaka, a kai ma kai ma a kawo naka ka dafa kafaɗarta, a yi ta yawo da ku a gari, duk shirme ne. Ba abin da zai muku wannan illa shirmen, ba arzikin da zai kawo muku, sai dai ma ya kawo muku tsiya don sabon Allah kuka yi. Wataƙila ma shi Ubangiji ba zai bar ku ku zauna lafiya ba.
Tunda babu kunya, babu tsoron Allah, ba a rufe tsiraici, abin da aka ga dama ake. Ko? Yawwa, na ga yanzu har makaɗa ma ake zuwa a yi ta kiɗa ana cewa matar aure ta girgiza jikinta can, a taɓa can, a yi wane ne. Dan Allah dan Annabi, a gidan musulmi matar aure a rinƙa cewa ta motsa can, a rinƙa cewa ta girgiza can, kuma a aurenka, kuma ka yi tsammanin Allah zai ma albarka? Faufau, ai albarkar ba taku bace, kuma ba ta gidanku ba ne, ba kuma uban amarya ne yake bada albarkar ba, ba kuma baban ango ne yake bada albarkar ba, Allah ne yake bada albarka, kuma in an saba masa wallahi ba zai bayar ba. Abu na tara shine almutaba'atu bainal hajji wal umra, yana kawo arziki. Duk mutumin da ya je aikin hajji ya yi ƙoƙari kuma ya kukuta ya je ya yi umra, shi da talauci faufau. Annabi ya ce yadda umra da hajji suke shafe talauci, kamar yadda ake sa ƙarfe mai tsatsa ne a maƙera a yi masa ziga-zigi, sai a fito da shi ba shi da tsatsa. To haka ɗan adam in yi aikin hajji sannan ya sake komawa ya yi umra, to zai yi kuɗi, zai yi arziki. Wannan tabbas ne, maganin talauci ne. In mutum yana so ya gwada, Allah zai dawo masa da komai. Duk abin da ka kashe sai Allah ya dawo da shi.
A ni na gani.
Yawwa, ni kam na gani tabbas.
Ni ma na gani.
Yawwa, abu na 10 shine al-akhdhu bil asbab, wato shine kai riko da asbab. Asbab su kuma asbab suna maganin zaman banza. Domin asbab din daga cikin su shine Allah ya ce wato famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku yi tafiya a ban ƙasa don neman kuɗi, ku nemi arzikin Allah. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Wasu daban kuma suna tafiya don saye da sayarwa da sarowa da sayarwa, su ne asbab. Dole ka kasa, dole ka fito ka nemi sana'ar da za ka yi, dole ka samu sabab. Ba wai don ka ji waɗannan abubuwa yanzu ka riƙe istighfari kawai kai ta yi kana zaune ba ka aikin komai, ba rini balle matsa. A wannan kam na ganin za ka yi ta zama ne ba za ka samu kuɗin ba. Ka bi dai sabab, ko da sayar da allura ne ka rinƙa yi, ko sayar da matse fata, ko sayar da gauta, ko sayar da lemo, ko menene da ka sani wanda mutane suke yi su samu kuɗi, to sai ka bi sabab. Sannan sai ka haɗa da waɗannan abubuwa guda 10, maganin arziki ne. Wannan shine abin da malamai suka ce mafatihur rizqil ashara, mabuɗan samun kuɗi guda 10. Shikenan mun ba wa mutane maganin samun kuɗi, sai mutum ya je ya gwada ya gani. Mu dai mun gwada kuma mun gani.
Na ga misali ai.
Yawwa, saboda haka mutane su gwada su gani. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin ya Allah.
Na'am.
Masu kallo da sauraron shirin zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro kuke saurara kai tsaye. Kamar yadda ya faɗa, wannan matashiya yau mai daɗi ce, da fatan za a gwada a ga tabbacin abin da malam yake faɗi dangane da abin da kowa yake nema a faɗin duniya. 08028111738 ko kuma 07036953846 ga mai sauraron mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a talabijin, akwai lambar waya a rubuce a jikin talabijin ɗinku, ita za ku kira domin ba da gudummawa ko yin tambaya a cikin wannan zaure mai albarka da muke gabatarwa yanzu haka a wannan lokaci. Za mu je ga masu kira ɗin ta waya domin mu ji tambayoyin nasu. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. 08028111738 za ku kira ga masu rediyo, haka kuma masu talabijin akwai lambar waya a cikin akwatin talabijin ɗinku, ita za ku kira domin yin tambaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki, ina ma fatan alkhairi kai da malam, ina miki fatan alkhairi da addu'ar gamawa da duniya lafiya. Suna na Amina Kwanan Plateau.
Na gode.
Godiya.
To malam, ina da tambaya guda ɗaya kamar haka. Ni ne nake sana'ar kasuwanci. To sai ya kasance na ba wani jari, to sai na ce a cikin kuɗin da yake juyawa ya dinga bani 1,000. To wannan 1,000 da nake karɓa shi ne nake son a fassara min shi. Sannan kuma duk lokacin da na tashi karɓan kuɗi na, daman na ba shi 10,000 ne. Duk lokacin da na tashi buƙatar kuɗi na 10,000 zai ɗauki ya bani. To shi ne nake son a min ƙarin bayani. Wannan 1,000 da nake karɓa ba a nawa nake karɓar sa ba, ina karɓa ne a cikin wanda yake
Ƙarin bayanin, bari mu ji ƙarin bayanin kafin mu miki ƙarin bayani. A ƙarshen wata kike karɓa ne ko ƙarshen ko yaya kuka yi abun?
Eh, duk ƙarshen wata nake karɓa, nake cewa ya dinga bani 1000 a cikin kuɗin da yake juyawa.
Amma kin san kasuwancin da yake yi?
Na?
Kin san kasuwancin da yake yi?
Eh, na san kasuwancin da yake.
Na'am. To shikenan, za ki ji bayani.
Yawwa.
Matsalar dai ba haka ya kamata a yi ba. Yadda suka yi ɗin nan ba haka shari'a ta ce a yi ba. Tsari ake yi idan za a yi sharika. Wannan shi ake kira sharika, shi ne haɗa wato jari. Ni ina da kuɗi ban iya kasuwa ba misali. Kai ka iya kasuwa baka da kuɗi. To sai in kawo kuɗi na in ce a yi kasuwanci. Tsarin yadda ake yi shi ne sai a ƙayyade. Misali, idan ka sayo kaya ka sayar, to ina da kaza a ciki. Ko dai ina da 1/3 ko ina da 2/3, duk ribar da aka ci. A cikin riba ina da 1/3, kai kana da 1/3, za mu ajiye 1/3 saboda asara in ta faru. Wannan shi ne tsari, dole a fitar da tsari, kuma ba za a sa masa tsarin duk ƙarshen wata ba, sannan ba za a sa masa tsarin kullum ba, saboda ba kullum ne Allah yake bayarwa. Zai iya yiwuwa a sai kayan ba a sayar ba ya wuce wata guda. Shi ne ƙa'idar musulunci, shi ne idan aka sai kaya aka sayar, ribar da aka samu za mu raba. Amma ba zai yiwu duk ƙarshen wata ina da 1000 ba. Wannan percentage ne wanda irin abin da banki suke yi, wanda kuma da haka wasu malamai suka ce riba tana shiga ciki. Percentage ne wanda dole ka nemo shi ko ya za a yi, ba haka kuma ya tsarin ya kamata ba. Sannan kuma babu yadda za a yi a sa sharaɗin duk ranar da na zo karɓan kuɗi na duka zan karɓa, don asara tana iya shiga. Idan an yi tafiya an yi faɗuwa ko an yi asara, ai ba zai yiwu a ce dole a dawo maka da kuɗin ka. So tsarin ƙa'idar sharika shine cewa ga kuɗi na za mu yi kasuwa, kai za ka yi kasuwanci da shi, duk ribar da aka samu za mu kasa kashi uku in ɗauki ɗaya, ko kuma za mu kasa kashi uku in ɗauki kashi biyu, kai kana da kashi ɗaya. Wannan shine sai in an sayo an kaya an sayar. To haka ake. Amma ba zai yiwu a ce wai duk ƙarshen wata za ka ban 1000. Wannan ba tsari ba ne, ba haka tsarin addini yake ba. Tsarin sharika a musulunci shine riba ake magana, sannan kuma kowane ɓangare yana iya ɗaukan asara idan asara ta zo. Yawwa, zai ɗauki asara, shi ma zai ɗauka. Idan faɗuwa aka yi, kowa zai iya faɗuwa, saboda da amintacce ake yi. Yawwa, ribar da aka samu in an yi tafiya kaza, to wata tafiyar za a iya yiwuwa a faɗi, ba a ma ci ribar ba. Don haka ya za a baka kuɗi? A kuɗin wa za a baka? Ba za a baka ba. Shine sai a gina shi akan gaskiya da amincewa. Don haka dai wannan tsarin da suka yi ba shine Allah yake so ba.
Yanzu dai ita me mafita kenan tunda
Ai ba Allah shine muka ce maka ba shine tsarin da Allah yake so ba. Ai idan ilimi ya zo daga yadda ya zo aka yi bayani, to sai a canza a mayar da shi yadda shari'a ta ce. Inda ana yin sa ba akan yadda ya kamata ba, to yanzu sai ya koma akan yadda Allah yake so.
Wanda ta ya baya.
Wannan shine tsarin addini. Daga lokacin da ya gaya maka abu ba daidai ba ne, to sai ka dawo daidai ka bar mummuna. To shikenan, kuma abin da ka samu a baya ba a ce maka haramun ne an ɓata shi, saboda da ka yi ba da sani ba.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Barka dai, wa ke magana daga ina?
Kai tsaye kana tare da Manu gwamnan jari ɗan gari ɗan gari ɗan gari ka ce ni Sheikh Abubakar Gafaro.
To, lalle fa.
Eh, gani ka jini ne yasa har an ruɗe ko.
Eh,
Mu je tambaya ne, mun gane ka.
Gwamnan Shani. Barka da zuwa.
Na'am.
Yanzu haka akwai wani yayi abun da aka kawo.
To.
Sun kamar da suke yare.
To.
Sai babban yaya ya zo ya yi musu akan dukiyar.
To.
Kuma ba za a riba ba. Kuma dukiyar ya kai a riba. Wai ya iya control ya auri mata fara ya sai masu naira 500. Ya yi ta almubazzaranci ga yara ƙanana. Wasu wai don kar a ji tsakanin su. Yanzu haka ya dace a cikin ana yin haka ne?
Na'am.
Kuma shi Abubakar wai da Adamu Muhammad ko har da Allah abu ɗaya kana buɗe ni.
To muna godiya.
To na gode. Yadda ya zana magana ba haka ake yi ba a addini. Addini bai yarda da wannan ba. Kuma idan wanda ya ɗauka ma kansa wannan cewa wai za a ji kansu don haka ba za a raba ba, to ko za a ji kansu a lahira. Tabbas lahira za ta tona wannan asirin. Malam Bakar, idan yau mahaifi ya rasu ya bar 'ya'ya, kai kana da shekara 50 misali, amma ƙaninka yana da wata 2 da zuwa duniya. Kai ba ma wata 2 ba, sama a ɗauka yau aka haife shi, washe gari mahaifin ya mutu. Ko kuma ka ɗauka cewa ba a ma haife shi ba ana cikinsa sai mahaifin ya rasu. Da kai mai shekara 50 da wannan yaron da bai fito duniya ba gadon ku ɗaya ne, in dai namiji ne. Saboda haka wai cewa wai yanzu ai shi babban ne wawa. Ai Malam Bakar, duk wanda zai yarda ya zauna akan dukiyar marayu da shi da sunan shi ne babba, to wawa ne. Yaya zan yi da Allah a gobe kiyama? Yanzu ya ce ya sayi mashin na 500, ya auri mata fara, ko? Kaga yana shan shagalinsa. To kada ka manta idan akwai ƙaninsa wanda yake shan nono baya iya cin abinci, gadon su fa ɗaya ne. Kuma wannan abubuwan da ya saya a cikin kuɗin wa ya saya? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Ubangiji ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Suna cin wannan abun ne a cikin cikin su wuta. Ka taɓa ganin mai cin wuta? To saboda ƙarfin za su shiga wuta, Allah ya ce sun ci wutar. Kamar ma wutar suka ɗauka suka ci. Sannan Ubangiji ya ce wa Annabi, ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din, yanzu ka bar labari da mai ƙaryatawa da addini, ya ƙaryata ranar tashin alkiyama, ya ƙaryata addinin da na turo, ya ƙaryata ka Annabi, ya ƙaryata Alƙur'ani, shine wa? Fa zalika allazi yad'u al-yatim. Wannan shine wanda yake tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa, ya hana shi haƙƙinsa, ya riƙe haƙƙinsa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai da kuɗin ya ciyar da miskini. Kai Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman. Maraya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ai kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi waɗannan maganganu, sannan manzon Allah ya ce ana ka hatai, ni kamar haka nake da wanda ya cuci maraya, ni zan gabatar da shi a gaban Allah, ni ne prosecutor mai gabatar da wanda ya ci dukiyar maraya a ranar tashin alkiyama idan an zo shari'a a gaban Allah. Ta yaya wani zai zo wai a ce shi ne babba ya riƙe? Ai yayi wauta. Babu abin da ya sharuɗan gado dai guda huɗu ne. Sharuɗan ko huɗu, guda huɗu ne. Abu na farko shine a samu mutuwar
wanda yake da arziki,
wanda yake da arzikin za a ci gado nasa, a samu abin da za a gada, a samu kuma magadan, sannan ba a samu abin da zai hana gadon ba. Shikenan yanzu ya ɗebi kuɗin su ya sai mashin, ya auri mata, ya shiga harkokinsa, shikenan ya ci dukiyar marayu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai hukunta shi. Don haka idan yana son kansa da lafiya, ya tattaro duk dukiyar da ya sani tasu ce, ya dawo musu da ita a raba, abin da ya gada ya amfani da shi. Idan akwai waɗanda yara ne ƙanana zai riƙe musu amana, to ya riƙe musu amana. Amma in ba haka ba, na tabbata zai shiga wuta idan bai tuba, idan bai dawo da waɗannan abubuwa ɗin ba. Domin tuba da istighfari ba za su shafe wannan haƙƙin ba. Tuba da istighfari ba za su share haƙƙin ba, sai ya dawo da kuɗin. Ɗaya kenan. Ko kuma su waɗanda aka ci dukiyarsu su yafe. In sun yafe shi kenan, amma in ba haka ba, to faufau zai ƙonu da wutar jahannama. Na'am.
Da sauƙi. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka dai, wa ke magana daga ina?
Ya aiki?
Mun gode Allah.
Ina yi wa malam fatan alkhairi da barka da zuwa.
Muna godiya malam.
Allah ya ma albarka malam, ka taimaka maka da Muna karuwa sosai da wannan.
Amin. Muna godiya mu ma. Allah ya muku albarka.
Madalla, malam, tambaya na ni kuma a nan shi ne.
Daga ina ne?
Daga Baba Didi.
Na'am.
Na'am.
Eh, Mama Larai daga Baba Didi.
Na'am, muje.
To malam, ina tambaya ne akan rabiyan gadon ne.
Na'am.
Yaro ne ya rasu namiji.
A cikin su kuma su biyar ne, mata huɗu da namiji guda ɗaya. Sai yana da ɗan abu da ya bari dai hakan nan dai wanda ya kamata a ce nasa ne duka duka. To shi ne a bayanin na biyan gado, ‘yan uwa matan da mahaifiyarsa ne za su yi gado ko har da ‘yan ubansa?
Na'am.
To ƴan uwa li'abbai da yake da su, ba shi da shaƙiƙai ko?
Na?
Yana da wanda uwa ɗaya?
Yana da ƴan uwa shaƙiƙai ne?
Eh, ‘yan uwa mata su huɗu, cikin su ɗaya, ba wani namiji, shi kaɗai ne dama.
To babu namiji a cikinsu?
Eh, ba namiji.
Sai ƴan uwansa.
Kaɗai ne namiji.
Na'am?
Shi kaɗai ne namijin.
Eh.
Yanzu idan na gaya miki sarƙaƙƙiyar za ki iya ganewa?
Zan iya.
To uwa tana da sudusi ne. Meye sudusin? 1/6.
To.
Eh, ya za a yi ki fitar da 1/6?
Idan an kasa shi kashi shida, dukiyar tasa kenan.
Sannan Yawwa, ƴan uwansa kuma Eh, sannan ƴan uwansa mata suna da 2/3.
Abin da ya bari. To.
An gane?
Eh, sauran uku.
Yawwa. Saura nawa?
Kashi uku.
Ban gane saura kashi uku ba.
Saura ɗaya dai.
A shida saura uku, an ɗau ɗaya na mahaifiya, biyu na ‘yan uwa matan.
Yawwa, ɗaya bisa 1/6. To sauran zai koma ga ƴan uwansa li'abbai waɗanda suke maza da mata. Tunda babu shaƙiƙai, da akwai ƴan uwa shaƙiƙai su za su kore ƴan uwa li'abbai.
Haka.
To amma tunda ba shi da shaƙiƙai za su koma wajen li'abbai ne. Waɗancan suna da 2/3, wannan tana da ɗaya, sai kuma waɗancan suna da saura.
3/6.
Eh, suna da saura.
Sauran dai gaba ɗaya.
To madalla.
Na'am.
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya ji ƙan mahaifa.
Madalla. Amin amin.
Madalla, Allah.
Yawwa.
Godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Adamu da Koro da Abubakar Yaya, ina muku fatan alheri da kuka zo wannan gidan Progress International TV. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
To da farko sunana Abubakar Abu Rahama Shuru Shuru Baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku Madina Kwatas. To na shigo ni ma na yi wa malam addu'a ne, a malam Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara ma ɗaukaka da basira a wannan duniya da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Na gode.
Da malam irin gabatar a irin wa'azi da kake mana a wannan ƙasa tamu, mutane maza da mata suna sauraro, kuma gaskiya ana samun alheri a kai. Wasu da suke abubuwa da dama marasa kyau maza da mata, to suna ana samun galba a kai, suna kuma gyaruwa. Sai na ce bari mu gode wa malam fatan alheri.
To
Sai ban ta biyu, magana na biyu kuma malam.
Na'am.
Akwai iyayena da ƴan uwana da matana da suka tafi Kano sai ɗaurin aure, ina so malam ya musu addu'a, Ubangiji Allah ya dawo da su lafiya gobe da su da sauran jama'a musulmi da suke kan hanya, Allah ya dawo da kowa lafiya.
Ayya.
Allah ya saka ma da alheri malam, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin amin. To muna godiya, Allah ya muku albarka kuma, sannan kuma waɗanda suke tafiya Allah ya tsare musu hanya. Dukkan alherin tafiya kuma Allah ya ba su, tsautsayi da yake cikin kan hanya Allah ya tsare musu da sauran dukkan matafiya a ko'ina suke. Allah ya dawo mana da su lafiya ko kuma Allah ya kai su lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina muku fatan alheri malam.
Na'am.
Muna godiya. Wa ke magana daga ina?
Hajara ne daga Wuro Dole.
To ina tambayar?
Ina muku fatan alheri da ban taɓa kama ku ba sai yau.
To mun
To mun gode, Allah ya yi albarka.
Allah saka maka da alheri malam, muna godiya.
Amin, ni ma na gode, Allah ya muku albarka.
Eh, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Barkan ku da aiki.
Barka.
Hello?
Wa ke magana daga ina?
Abdullahi ne daga garin Kumo.
Na'am.
Ina muku fatan alheri, ina ba wa malam maraba.
Muna godiya madalla. Mu ma muna ma fatan alheri. Na'am.
08028117381. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana.
Barka dai, wa ke magana daga ina?
Ina wuni, ina Dakta?
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Ku yi tambaya malam Gaisuwa tana yin tsayi.
Wa ke magana daga ina?
Alhamdulillah, ina magana
Lokaci ne muke da shi kawai.
Gidan rediyo ne.
Bari mu je ga mai kira na gaba, ina ga wannan
Bai san ma dai me yake yi ba ne.
Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? To muna godiya.
Na'am.
Ayya. Kiransa ya katse. Assalamu alaikum. Hello. 08028111738 ga wani Rahama Radio. Wa alaikum salam.
An wuni lafiya.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Aisha ne daga Balanga.
To ina tambayar ki, Malama Aisha?
Tambaya ta a nan shi ne, na yi tafiya ne mun yi wani aiki. To ni da abokiyar aiki na. Sai muna raba magani SMC. To da muka je sai da na same ta wai an mana kyautan ₦100. To da na zo na ce mata waye ne mana kyautan ɗarin, sai ta nuna mana wani gida ana sai da giya a gurin. To sai na mori kuɗin na yi aiki da shi. Ni yanzu kuɗin ya dame nake son tambaya ya zan yi ne? Ina son na ko sadaka zan yi da shi ko ya lokacin da ba ni da kuɗi sai na yi amfani
Hankalinki bai kwanta ba. Na'am.
To ai shi musulunci baya hukunci haka kawai da zato ko tsammani. An ce ina aka ba su kuɗi, aka ce ga gidan, sai aka samu ana sai da giya. Shin kuɗin giya ne aka ba su ko kuɗin me aka ba su? Babu aula ya kamata a ce sun gaya mana cewa eh, giya aka sayar sai aka ɗauko kuɗin aka ba su. To kaga wannan zai zama cewa kuɗin ba a sani ba. Sannan tukunna na farko, shi ma'aikaci idan an tura shi aiki, ai manzo Allah ya ce hadayal ummalu zulm. Duk wani kyauta da wani ma'aikaci za a ɗauka a bashi dan yayi aiki, in dai a gwamnatance ne, to haramun ne. Saboda baka da dalilin karɓar komai kana aikin gwamnati sai albashinka. Baka da wannan dalili. Shi yasa manzo Allah ya ce kyautar da ake bawa ma'aikacin gwamnati akan yayi aiki, to wannan haramun ce. Wannan tambayar tana da matsala da yawa kuma za ta jawo maganganu A gwamnatancen ma tukunna ba dama ka karɓi kyauta in an tura ka aiki.
A gwamnatancen ma.
Domin ai manzo Allah ne ya tura ma'aikacinsa akan ya je ya tattaro, an sa shi aiki, ya je ya tattaro abin da ya tattaro ta aikin da aka sa shi, ya zo ya jirge su gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullah, wannan shi ne haƙƙin hukuma da aka tura ni da aiki, wannan kuma kyauta suka bani. Kawai sai manzo Allah ya hau kan mimbari ya fara huɗuba, ya yi ma Allah kirari, ya yabo, ya ce ka zauna a ɗakin mahaifiyarka mana idan za su baka kyauta, ko ka zauna a gidan babanka idan za su baka kyauta. Mun tura ka aiki, mun ware maka albashi, mun baka duk abin da zai ishe ka, sannan ka karɓo wani kuɗi ka ce kyauta. Ya ce suhutun, wannan cin hanci ne kuma rashawa ce. Don haka ba a yadda ba wani ma'aikaci ya wani abu a ɗauki wani abu a bashi. Shi yasa ma'aikaci ko kyauta ba a bashi. A aikin gwamnati ba za a baka kyauta ba. Wannan dole ne ko mutane suna so ko ba sa so sai an gaya musu. Ita ce gaskiyar magana. Baka da bayan da za a yi ma'aikacin gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta saka ka aiki, kuma ka karɓi kuɗi a hannun wani akan wannan aikin. Sai dai in a wani aikin ne da kai masa shi na daban, ko bayan ka tashi daga aiki ka je kai masa aiki, to wannan kuma. Amma akan wannan aikin in dai dan wannan ne aka baka, to cin hanci haramun ne. Don haka ba yadda za a yi ka karɓa. Tun asali ma ba za a karɓa ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kwanan nan mun yi wannan darasin a masallacin fada akan maganar rashawa, akan maganar ma'aikacin gwamnati, yadda hadisi ya zo ya ce hadayal ummalu, kyaututtuka da ake bawa ma'aikata. Duk wani suna da ka ambace ta, ko ka tambaye ta albarkacin ko ka ambace ta da albarkacin ofis ko albarkacin aiki ko wane ne ko fa'ida ce, duk abin da ka ambace ta, annabi ya ce ba zai gyara ta ba. Babu yadda za an kawo giya a kofi ka ce ruwa ne, kuma wai yanzu dole shi kenan tun da ruwa ne ta dawo ruwan. Ba zai yi ba, giya ce har yanzu. Duk sunan da ka bata sunan ta giya ce kawai. Duk kyautar da aka ba wa mutum yana riƙe da ofis ɗin gwamnati, ba a kan aiki ba gwamnatin ne ta ware ta bashi ba, wani ne wadda dan ya samu wata shiga ya ɗauka bashi, wannan cin hanci ce. Ba a yarda da wannan ba.
Saboda haka ta mayar musu da kuɗin su, ba magana ce sadaka, kawai a mayar musu da kayan su. An hana ki ne karɓan kuɗi akan aikin da gwamnati ta tura ki, ba za ki karɓa ba. Ita kuma gwamnati abin da ya zama wajibi a kanta shine idan za ta tura ka aiki, Sayyidina Umar in zai tura ka aiki wani gari ko wani guri, sai ya baka abun hawa, zai sayo raƙumi ya baka, sai ya baka abin da zai ishe ka ka ci abinci, ka yi sutura, duk wata buƙata da ka sani sai an maka. Saboda me? Saboda ba a son cin hanci ya shigo maka, kuma ba a son hankalinka ya tafi kan kwaɗayin wani abun wani, ka kasa yin aikin da aka tura ka, sai an gama maka dukkan buƙatu. Da haka yanzu idan gwamnati za ta tura mutane ƙauyuka aiki, to labudda ta nema musu mota, ta kuma ba su kuɗin abinci da za su ci abinci. Duk wannan yana kan gwamnati. Sannan kai kuma in ka je yin aiki, ba wanda ya halatta maka karɓi wani abu a hannun wani saboda ka zo yin aikin gwamnati. Duk abin da ka karɓa haramun ne. Saboda haka kawai ta mayar musu da kuɗin su, ba a halatta mata wannan kuɗin ba. Ko da me aka yi, ko ma da menene aka yi, a matsayinta na ma'aikaciyar gwamnati an tura ta ta aiki, ba mai mata kyauta, ba za a yi ba.
Da zan yi wata
Amma alƙalai nasu ya fi tsanani.
A haka?
Eh, nasu ya fi wannan tsanani. Su ba babin su muke karanta ba, kuma za mu wuce. Babin ma'aikaci kawai muke karanta. In ka shigo babin alƙalai, nasu ya fi haka tsanani, irin tsaron da aka yi musu saboda adalci ya tabbata. Ai abin da yasa ba a son wannan, shi ma'aikacin in ka bashi wani abu zuciyarsa za ta yi rauni ya ɗaga ma kafa akan wani abu wanda kuma ba daidai ba ne ya ɗaga ma kafa ne. Kamata ya zartar da hukuncin gwamnati ba wani abu. To balle wanda zai yi hukunci kuma ragamar hukuncin a hannunsa take, shi nasa ya fi tsanani ai. So waɗannan abubuwa da ake kallon su, su suka ɓata ƙasar. Ana ganin su kamar wasa, su suka ɓata ƙasa. Wai yanzu sai ma'aikacin gwamnati ya zauna ba zai yi aiki ba, rubuta receipt kawai ba zai ba sai ka bashi wani abu. Mun lalace. Haka yake faruwa. Waɗannan abubuwan da ake kallon su kamar wasa su suka lalata ƙasar nan warwas. Suka zamanto yau wanda ya cancanci abu wallahi ba zai same shi ba. Wanda bai cancanta ba sai ya ba da wani abu ya cancanta. Yanzu ko rigakafin nan in dai za ka yi musu wani kyautatawa, kai wani abu, shikenan sai a ratse sai a yi ma duk gidanka kuma a ƙi ma gidan wasu saboda ka ba da wani abu. To ina adalci ta hanyar da wannan kyautar da kake kallo ita ce duk wanda ya karɓa ya ci to idanunsa kusa ya ji kunya. Duk wanda ya karɓa idanunsa sai ya ji kunya. To haka lamarin yake, shi yasa musulunci da ya zo dukkan abin da zai jawo matsala kada haƙƙi ya tabbata sai ya kawar da shi. Domin in an maka kyauta to za ka iya kyautata wa mutumin ta hanyar da bai kamata ba. Don haka tun da wuri sai gwamnati ta baka abin da zai ishe ka komai da komai. Don haka baka da alaƙa da wani mutum wajen kyautarsa, ko ya maka kyauta ko ba ya maka, ya cancanta kai masa kawai sai kai masa, ba ruwanka. Amma in dai za a karɓi waɗannan kyaututtuka to shikenan za a shiga zalunci. Don haka ta mayar musu da kuɗin su.
Yanzu mu kaddara ta je bata same su ba.
A gidan yana nan ai ta ce a gida aka basu, shi gidan ai ba zai rushe. Dole za a samu mutane, mu ne muka zo muka yi aiki a wuri kaza. Ai annabi cewa yayi, yaya za mu tura ka aiki ka zo mana da wani abu ka ce wannan kyauta aka baka, ka zauna a gidan uwarka mana idan za a baka. Haka annabi ya gaya masa. Saboda haka ya tabbatar da cewa wannan haramun ne. Wannan shi ne.
To akwai matsala. Assalamu alaikum.
A to ba dai tambaya ba ce, mutum ya tambaya amsa za mu bayar.
Wa alaikum salam. Lafiya, wa ke magana daga ina?
Ibrahim daga garin Bauchi.
Ina tambayar ka?
Ina yin al'umma ta
Muna godiya.
A tashi lafiya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
To mun gode. Assalamu alaikum. Hello. 08028111738. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Abubakar ya kai da amana da Muhammad da sauran da muke fata alkhairi.
Barka da shigowa.
Muna godiya.
Wato kai ne mai magana na jarin kasu daga Bauchi ba na ga
Na'am.
Lallai malam, har ga Allah muna jin daɗin faɗakarwa da kake yi. Ni a gaskiya malam, hatta ni karan kaina malam ka sa sunana na.
To.
Allah sarki.
Ko da ni daga malam wallahi na a shaguna ina sai da sigari. Ko yanzu ka ina sai da sigari kamar na 70,000.
Allah sarki.
Allah sarki.
Yawa, to amma a sanadiyar malam, a sanadiyar faɗakarwar ka wallahi da zai da daina sai da sigari nan kuma abin da nake yi ban fasa ba. A can kwana na samu kalma abokin nake ba, in dai kana jin wa'azin Malam Adamu Dokoro, ba za ka daina sigari ba. Yake ai in dai kana jin wa'azin Malam Adamu Dokoro abubuwa da yawa ba za ka yi ba, amma ni ne zan sayar. To ina ba shi shawari, ya kamata ya dinga sauraron malam shi ma ya daina sayarwa.
Na'am, Allah ya saka.
To malam, Allah ya tashe ka lafiya, na gode.
Amin, amin.
Madalla, muna godiya.
Musulunci ɗayyib ne, wato tsarkakakke ne, kuma ya haramtar da khaba'is, duk abin da yake da datti ya haramtar da shi, abin da ya haramtar da shi kuma ya haramta sayar da shi. Shi ne duk abin da yake cutar da mutane. Ai kamfanin da ya yi taba sigari shi da kansa ya tabbatar cuta yake sayar da mutane. Shekarun baya ya biya diyyar rayuka ta biliyoyin kuɗi saboda ya yarda shi ya kashe su. Ko shi mai shan taba in dai zai yi ma kansa adalci ya san abin da yake sha cuta ce, ya sani, sai dai tawili da shaiɗanci da tazyinu sayyi'a wanda shaiɗan yake wa mutane ya ƙawata maka mummunan abu. Malamai ne suka yi rubutu, akwai wani littafi a gona yana nan at-tadkhin sunansa, hayaƙi, shan taba. Malamai sun yi ittifaqi shan ta haramun ne kuma sayar da ita haramun ne. Kuma ka'ida ce Annabi ya faɗa, man taraka shay'an lillah, duk mutumin da ya bar wani abu na haram dan Allah, dan tsoron Allah, awwadallahu khairan minhu, sai Allah ya canza masa abin da ya fi wannan alheri. Annabin da gangan yake yi? Ai da gaske yake, ko kuma Allah ne zai yi da wasa? Yanzu dai kaji da kansa ya ce ya daina kuma ya samu alherin da ya fi wannan. Ba ai Annabi da gaske yake, ba wanda Allah zai gaya masa magana ya ƙi yarda da magana kuma ya ce zai ci gaba, wallahi ba zai ci gaba ba. Ai kaji shi wancan din ya gaya masa da bakinsa ya ce ai abubuwa da yawa in dai kana sauraron wa'azin malam ka sau abubuwa da yawa za ka daina, amma dai ni ba zan daina ba, zan ci gaba da sayarwa.
Ya gaskata amma dai
Kuma sai Allah ya nuna masa matsayin tun da ya yarda da cewa abin da aka gaya masa gaskiya ne, wallahi sai Allah ya nuna masa matsayin. Tabbas ne, ai ganganci yanzu yake ma Allah, ya san abin da aka faɗi gaskiya ne, to zai ci gaba da yi ma Allah ganganci, kuma Allah ba zai bari ba. Saboda haka barin abu dan Allah yana kawo maka canji daga wajen Allah na fiye da wannan abu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Yawa, Babban Usman daga Kasugu.
To ina tambayar ka?
Na, malam, tambaya na shine takaba kan kwana nawa ya kamata a yi, kuma akwai wanda suke yin kwana 40 su fara yawo. Ya yi daidai ko bai yi daidai ba, shine tambaya.
Amsa dai a nan bai amsa dai tukunna kai tsaye bai yi daidai ba.
Allah ya taimake mu. Allah ya
Sannan takaba ba za mu iya cewa kwana nawa ne ba, sai dai mu ce wata nawa ne. Saboda akwai watan da yake cika 30, akwai wanda baya cikawa 30. Don haka ba za mu ce maka kwana kaza ba ne. Takaba wata 4 ne da kwana 10. Duk matar da ta yi kwana 40 ta fita ta ci gaba da yawonta ta saba ma Allah. Nassin Qur'ani ƙarara ta saba wa. Ubangiji yana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, waɗanda suka mutu suka bar mata, su matan yatarabbasna bi anfusihinna, su zauna a ɗakunan su arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashara, da kwana 10. Nassin Qur'ani ne cikin suratul Baqara. Wanda duk ya saba ma wannan nassin ya saba ma Allah, don haka bata gama takaba ba kuma ita ma ta saurari Allah zai yanda zai yi ta. Sannan Qur'ani cewa askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su inda kuke zaune da su, nan ya kamata su yi takaba. Ɗakin da aka mutu aka bar su, a nan ya kamata ta yi takaba, a nan ya kamata ta yi idda. Idan manzon Allah wata mata za ta zo za ta tafi aikin hajji, mijinta ya rasu, a ce a dawo da ita an fasa aikin hajji, ka gaya min wani abun da ɗan adam zai fita ya je ya yi wanda ya fi aikin hajji. Mai aikin hajji ma manzo Allah ya ce a dawo da ita ta zauna sai ta gama takaba ta.
Wanda ya zo rukunin musulunci.
To Ta yaya wani mai yawon banza kawai zai zo ya ce maka wai kwana 40 ne fita? A daina wa mutane irin wannan gatsali da fatawar da ake wa mutane ta ɓata addini. Ana samun wasu masu son zuciya suna gaya wa mata abin da bai dace ba. Wata a rinka yaudarar ta da cewa ai ma'aikaciyar gwamnati ne tunda ce kwana 40. Allah cewa ai kwana 40. Allah cewa arba'ata ashhurin, wata 4 wa ashira da kwana 10. Dan me za ta fita bata cika wannan ka'idan ba? Abin da kawai zai iya fitar da ita shine rashin lafiya, a kai ta asibiti, ko kuma yunwa ba mai kawo mata abinci, dole sai ta fita ta sayo. Wannan larura ce. Amma wallahi yawon banza da aiki a ofis duka haramun ne, bata gama ta kaba. Allah ne yake magana ba ni ba. Nassin Qur'ani ne, baya buƙatar wai in ka zo da hadisi a ce maka ko yana da rauni ko wani abu. A wannan nassin Qur'ani ne, ba wanda ya isa ya ce yana da rauni. Saboda haka a daina yi mutane fatawar da ba gaskiya ba, ana ɗora mata akan kurakurai, su kuma sun fi son kullum su yi abin da suke so. Shi kuma addini yana son sai ka yi abin da Allah yake so ne, ba abin da wani yake so ba. Saboda haka a daina yi wa mata irin wannan kasassabar, a rinka nuna musu wai cewa a ai tun da ke ma'aikaciya ce, wace ce maka? Ka'idar Ubangiji ne ba za a bi ba. Shekara ta nawa tana aikin? Sannan Allah ya ce mata wata 4 da kwana 3, daga mijinta ya mutu ba a yarda ta fita ba, ba a yarda ta yi kwalliya ba, ba a yarda ta je yawo da ba shi kenan ba, sai ta cika kwana 40. Har yanzu mijinta yana da haƙƙi a kanta. Haka mai Tambihul Afham ya faɗa, ya ce mace in ta bata gama ta kaba ba, mijinta yana da haƙƙi a kanta, ba a yarda ta yi ado ba, ba a yarda ta yi kwalliya ba, ba a yarda ta fita yawon banza ba, sai ta cika kwana wata 4 da kwana 10. Sannan Allah ya yarda cewa ta fita. Kuma in an zo fita ba wani biki da ake, duk al'ada ce, ba wani biki. Wasu mata su je su yi anko a zo za a fita ta kaba, ba wanda ya ce, duk wannan al'ada ce.
Ci gaba da harkokin.
Kuma dole kawai mu gaya muku gaskiya, ba yadda za mu, in ya ga dama in kun ƙi, in an je lahira a tambaye mu, a tambaye ku, amma mun faɗi abin da Allah ya faɗa. Yawwa, ba wani sassauci akan bin dokar Allah. Jam'iyyun siyasa, jam'iyyun Ubangiji ne za su yi sassauci? Yanzu kana taɓa wani abu a ƙasar nan sai lauyoyi su ce ka karya doka, ko ba haka ba ne? To sannan Ubangiji ne kawai sai a yi ta bari ana karya masa doka kuma ba mu yin magana. To wallahi sai mun faɗa, kuma ita ce gaskiyar magana, kuma ba wanda zai isa ya hana mun faɗa, sai dai in ba za a yi aikin ba, amma dole mu faɗi gaskiyar da Ubangiji ya faɗa. Don haka haramun ce wata mata kawai ta kwana 40 ta ce ta gama ta kaba ta fita yawon banza, ba a yarda da wannan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Malam Bakar ya kana magana da Azimin Tulmi.
Na'am.
Ina muku fatan alheri kai da Sheikh Malam Doktor.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Allah Ubangiji ya ji kan iyayensa ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya taimake shi akan ƙoƙarin da yake. Ina muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Mun gode, Allah ya ma albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Ayo alaikum salam.
Wa ke magana?
Sani mai bakin ne lokacin sabuwa.
Na'am.
To alhamdulillah muna bisa gaisuwar mu ga malam.
Muna godiya kuma muna gaishe ku.
To Allah saka tashi lafiya.
Amin, Allah ya yi albarka.
To mun gode. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Lafiya lau.
To muna godiya. Mun gode. Na'am.
Daga ina ne? Ki fara da sunanki, daga ina, ki ɗaga murya kuma ba ma ji sosai.
Na'am. Ki ɗaga murya sosai. Ba ma jin ki sosai ba.
Ki ɗaga murya.
Gaskiya bai yi ba. Da aka yi haka bai idan na tambaye shi sai yana ci da amma daga baya sai ke nuna ya kwata-kwata bai yi ba. Na ce mishi kuma gaskiya ya yi noman da sai ke kira yana sai ke ce min na ce mishi to
Je ki point ki tambaye mu kawai abin da kike son tambaya, za ki ci mana lokaci.
Amma yanzu ya za a yi? Sai ce min wai to shi ya ɗauki asara zai biya ni asarar zai ci. To shi ne nake tambaya malam, wannan kuɗin idan ya bayar sun karɓa na karɓa halal ne ko kuma in karɓi wannan kuɗi?
To ai akwai buƙatar dukkan ku biyu a yi magana da ku. Dukkan ku biyu ya kamata a yi magana da ku idan ana so a tantance gaskiya. Da wane sharaɗi kika ba shi kuɗi ya yi noma? Sannan kuma wanda aka sa shi aiki ya zo ya ce maka ya ɗauki asara, da gaske ne? Ba a samu amfanin ba kenan? Ko an samu amfanin fiye da yadda ma ake tsammani, kuma in ya biya wannan kuɗin shikenan yana ganin ya tsira, shi ma bai tsira ba don ba wannan yarjejeniyar aka yi da shi ba. Na haka malama, amsar ki za ta yi wahala a wajen mu sai mun haɗa ɓangarori guda biyu. Ya gaya mana gaskiya tsakani da Allah. In kuma gaskiya tsakani da Allah ya faɗa, to kaga bai kamata kuma a ce ya ɗau asara ba. Saboda dama mai nema yana tare da samu. Ai a ƙa'idar sharika ɗazun nan muke faɗa cewa za a iya asara kuma za a iya raba asara. Amma ba zai yiwu yanzu kawai mu ki gaya mana wannan labarin, shi kuma kawai ba mu tambaye shi ba, mu ji labari kawai mu ɗora masa ya kawo kuɗi. Dole sai ya faɗi gaskiyar magana. Don ɗayan biyu ne, ko dai da gaske ne ba a samu amfanin ba, ko kuma an samu amfanin nan in ya biya wancan kuɗin zai yi gaba da amfanin. To wanne ne a ciki? Sannan kuma idan an yi asara, ke kuma bai kamata ki karɓi kuɗin ba ai, saboda asara ce wanda dukkan ku kuka yi. Shi ya yi ta lokaci, ke kuma kin yi ta kuɗi. Kaga kenan bai kamata a ce an karɓi kuɗin ba, saboda kowa kuma wace yarjejeniya ce ta haɗa ku. Ina son sai mun santa. Don haka malama ba ki da amsa a yanzu. Sai kin gaya mana yadda aka yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mun san duniya tana ji. Sai kin gaya mana kuma sai an tambaye shi. Akwai buƙatar sai kun haɗu ku biyu. Sannan ku faɗi yadda kuka yi yarjejeniyar kuma da yadda abin ya gudana, kuma a faɗe shi tsakani da Allah. Sannan sai a muku hukunci.
Sai a gina fatawa.
Yawwa, amma yanzu ba mu da amsa akan naki.
Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni.
Wa ke magana? Je ki kai tsaye, ke ce kiran mu na ƙarshe, ba mu da lokaci. Na'am.
Mama Hauwa ne daga Biu.
Muna jin ki, me tambayar? To ina ga Maman Hauwa ba ta ba.
Hello, me tambayan ki?
Ina wa malam fatan alheri.
Yawwa, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Madalla.
To babu wata ba tambaya.
Assalamu alaikum.
Fatan alheri take.
Wa ke magana a gurguje, daga ina? Ina tambayar?
Mene?
Tsintuwa. Gaskiya ban ji wannan ba. Na ji dai tsintuwa.
Ka ja baya daga rediyon ka, rediyon ka yake dawo da magana. Na'am.
Ka yi haƙuri, ba mu da lokaci kuma ba ma jin ka da kyau gaskiya.
Tambayar ma ba a jin ta gaskiya. Ayya, Allah sarki.
Ka yi haƙuri, da fatan wani makon za ka sake dawowa domin yin wannan tambaya. Kuma idan aka kira waya ana gusawa jikin rediyo ko talabijin domin mu samu mu fahimci juna. Da zarar kana riƙe da rediyon ka kusa ko akwatin talabijin ɗinka, ba za ka ji mu ba kuma ba za mu ji ka yadda ya kamata ba. Za mu dakata a nan a cikin wannan shiri. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuke jimirin kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Muna muku godiya ƙwarai da gaske. Akramakallahu, mun gode ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum warahmatullah. A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin har zuwa rediyo. Sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za mu.